Wallahi da gwamnatin Excellency Dauda Lawal za ta kare ban samu komai ba, in Allah ya sa Excellency Dauda Lawal ya zama sanadin kai ƙarshen matsalar tsaro, wallahi na samu komai. Kuma har yanzu har cikin zuciyata, Allah ya sani, bisa ga wannan abu nake, babu abun da ya addabe mu bayan rashin tsaro. Muna cikin fitintunu da mu da sauran jihohi. Mun san duk irin matsalolin da muke ciki. Duk abun da za ka samu babu tsaro, in babu zama lahiya, shirme ne, ƙarya ne, kuma babu abu da ke ciki bayan da na sani. Mun tsaya mun lura, mutane sun zo, kowa na cewa sak sak. Muka tsaya ga bayanan malamai. Misali, dama aka ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Malamai da na addini sun zaunar da mu, sun nuna ma cewa sak ɗin ga babu inda shari'a ta ce ya yi sak. Kowace jam'iyya tana da mutumin kirki, kuma kowace jam'iyya tana da mutumin banza. Saboda haka abin da muke kirari koyaushe, su wane ne mutanen kirki, su wane ne muke kyautata zato, su wane ne muke kyautata tsammani, su wane ne muke masu kallon cewa eh, in Allah ya so, cikin taimakon Ubangiji za su iya. So haka har yanzu kirarin wake da shinkafa nan kenan. Kuma idan ka lura kamar abin da aka yi, ai misali ta kowane gwamna, tenure ta kowace gwamnati shekara 4 ne. To a al'ada da adalcin da ya kamata mu yi a cikin kowane al'amari, wannan da ake magana, mutane suna cewa yanzu cancanta kenan ko menene, ai abun ba haka yake ba. Shin wancan da muke magana, waccan gwamnati da muke magana, har muke gani mune adawa cewa kamar mun fi kyautata zato a wannan, saboda me? Saboda ta yi shekara 4 mun gani. So har in wani abu ne, a bari a gani shi wannan bawan Allah da Allah ya zaba, Allah ya kaddari shi ne zai zama. Misali, a bari in ya shekara 4n mu ga shi kuma menene za a yi. Kamin nan ne mutane za su ce menene makoma ƙungiyar wake da shinkafa, su gashin abubuwan da muka gani waɗanda ba daidai ba, za mu yi magana su ko ba. So har yanzu mutane ya kamata su tsaya su lura, su san dama in baka san abu bai kamata kai ta yanke hukunci a kansa ba. Babban matsalar da muke samu a rayuwa kenan. Na kalubalanci duk wanda zai zo ko yaushe, ko ina gidana ko ina ina ne, ka zo ka tambaye ni ƙungiyar wake da shinkafa kuma me nake nufi, kuma duk wanda na gama ba zai ce a'a ba. So akwai buƙatar gaskiyar magana, wannan maganan da ake cewa wai menene makoma ƙungiyar wake da shinkafa, ƙungiyar wake da shinkafa ta kuma ina nan akan kiran abun da nake kira, kuma duk wanda ke bai da ni ina ma wannan gwamna addu'a. Dalili kuwa kyautata masa zato da muke yi. A bari in ya shekara 4, director, dan jira ni kaɗan, ya haƙuri. A bari in ya shekara 4, in ya shekara 4 ko shekara 3, wasu ma ban san su ba, nan ba na suke samu wane ciyaman, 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 eh, sai ce wani ma sai na ce wane ne, amma sai ya gano, ah, wai ashe maganganu nan da kuke faɗi ko hangen nan da kuka yi, Allah ya fahimtar da ku wani abu. Kuma sannan babban abin da ya kamata mu ƙara gode ma Allah shine, director, so da yawa akwai long term plan, akwai short term plan. Mu ko da muka ɗauko ƙungiyar wake da shinkafa, wallahi ina faɗa maka, mun ɗauka long term plan ne. Abin da muka ɗauka, akwai wani jigo ne cikin jam'iyyar APC a nan Zamfara, kuma babba ne, ya san mun haɗu mun yi interview da shi. Babban abin da yake ce min, ƙungiyar wake da shinkafa ba dai Zamfara ba, ba magana ta yi tasiri. Daga ni sai shi sai Allah sai wani aboki na ya ce ba yanda za a yi ƙungiyar ba dai Zamfara ba magana. Abin da muke magana, babu ruwanmu da wani abu, mu dai abin da abu mu yadda ba ko muke kalubalanta a game a ce guda. Kuma ya kamata mutane su fahimci haka nan, ya kamata mutane su fahimci abin da ake nufi kenan. Kenan wake da shinkafa ko ina akwai ta. So kaga babban dai abin da nake so in ƙara jawo hankali mutane, mu kyautatar da niyya a cikin al'amuran mu, wallahi za mu samu taimakon Ubangiji. Duk lokacin da niyyar mu, zuciyar mu ta zama mai kyau, ka rabi da kowa, in za a zage ka, in za a yi maka mai, amma ƙarshen dama babban abin da muke kamata a hukunci ƙarshe. Duk lokacin da ƙarshe bai yi kyau ba, an samu matsala. Duk yadda farko ya samu matsala, amma in ƙarshe ya kyau, a Allah ma da ƙarshen ake maka judging ai. Ba hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga mutum yana aiki mutanen yan wuta tsaka. Kuma sai babban abin da ya kamata duk wani mai jayayya ko duk wani mai wasu maganganu to ya bari ƙarshen wannan gwamnati idan ya yi. Mu idan ma gwamnatin ba ta yi abin da ya kamata ba, da mu za a zo a kalubalance ta. Balle in Allah ya so ya da ikon Allah, abin da muke focusing, in Allah ya so ya yarda, sai an ce kuma ban. Na'am, director.
To sai mu shiga cikin tambayar mu ta ƙarshe.
Na'am.
Wannan ƙungiya taku, wanda irin fata take yi ma wato ainihin wannan gwamnati ta mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal?
To alhamdulillah, wannan fata kamar yadda nake faɗi a koyaushe, shekaran jiya ma na wani posting.
Nake cewa wallahi da gwamnatin Excellency Dauda.